Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Arewa Cybertech. A wannan bidiyo insha Allahu za mu nuna muku basic command wanda ya kamata a ce ka san su a matsayin ka na beginner ko wannan. Okay, so the firstly abin da za ka yi shine za ka buɗe Termux ɗinka. Okay, so bayan ka buɗe Termux ɗinka, command na farko wanda ya kamata a ce ka fara sani shine command da ake ce masa man command. So wannan man command ɗin shi is a manual page. Misali, for example, akwai wani command da muke ce masa mkdir ɗin nan. So for example, a ce baka yi aiki da shi ba, so zaka zo ka duba man ɗin shi, manual page kenan. Zaka zo ka duba manual page ɗin shi. So wannan shine amfanin wannan man ɗin. Shi wannan man ɗin ana amfani da shi ne, misali yanzu duk wani command da ka gani, kowanne irin command ne, ko kuma kawai random ka command a wani waje ko wani guri haka, so zaka misali kuma baka iya aiki da shi ba, so zaka yi zuwa nan gurin sai ka rubuta man, sai ka sa sunan command ɗin, misali piglet. So kana sa man piglet, so zaka danna enter, so zaka ga gaba ɗaya yadda ake aiki da piglet, kun gani? So idan kuma kana so ka fito, zaka danna Q sai ka fito. So for example, yanzu zamu ce akwai wani command kuma da ake ce masa who command. Shi kuma wannan who command din zai gaya ma waye kai, waye mai a Termux din kenan. Idan danna enter, za ku ga ya ce who command not found ko. So wannan dai who command din bai aiki a Termux, amma yana aiki a terminal. So yanzu misali na zo na ce who, sai na ce who am I haka, who am I, sai na danna enter. So za ku gashi nan ya ce min gashi nan username din, wannan shine username din Termux ɗina. Okay, so yanzu for example na yi clear. So idan na ls, so for example yanzu man ɗin ma ban iya aiki da ita. For example, man ɗin ma, manual page ɗin da ake duba manual page ɗin, a ce ban iya aiki da ita ba, so zan iya zuwa na sai ce man man. Ina sa man man sai danna enter. So gashi nan, kun gani, ya ce mana a nan ma, gashi nan ya ce mana man display manual page. Yana ma display ɗin manual page, yana yadda za ka yi aiki da wani tools sabo wanda gani ko baka yi aiki da shi ba. Gashi nan tag A shine display all matching manual page, na kuma gashi tag C file. Okay, so nan kuma gashi ma shi ma tag C copy, tag A, tag H, tag K. So gashi nan dai duk zaka duba ga yadda ake aiki da shi. So anan za mu yi Q sai mu fito. So bayan mun Q mun fito, so sai command na gaba wanda za mu yi aiki da shi shine command da ake ce masa ls command. So for wannan ls command din yana ma list din directory ne na. Misali yanzu kun ga anan ina home. Idan ina home a nan gurin, ina home. So misali ina so ga abubuwan da suke home din gaba ki da me da me a gurin, so zan amfani da ls. Idan na amfani da ls, so zai min display din su. Kun ga min display din su. So kaddara wannan ls din ban yi aiki da ita ba. So ko da yake ls tana da abubuwa ne da yawa sosai yanda ake za ka yi ls tag l, ls tag l, a tag a, tag me, ana abubuwa da yawa da ita. So for example yanzu duk ban sani ba, zan iya zuwa na sai ce man, sai ce ls. Ina danna enter, za gashi na ce ls list directory content. So gashi nan description ɗinsa, list information about the file. Gashi nan ce tag a all, zai ma listing ɗin all. Gashi nan tag capital A, tag alpha, tag B. Okay, so gashi nan tag capital B, tag C, tag me. So gashi nan ne duk za ga yanda ake aiki da shi, kun gani? So wannan shine a game da ls command. So idan dai ka danna ls command kawai directly, wannan command ɗin da kuke gani za su yi aiki ne a iya Termux ko terminal, ba za su yi aiki a Windows ba. So for example yanzu na zo na ce ls tag l, so kun gani zai lissafa mun abubuwan da suke ciki, har da gashi nan dai kuna gani a ya ce mun nan read, write, execute. So wannan dai rikita ku sosai sosai da sosai. So ba mu zo kansa ba tukuna, bar mu sai kuma command na gaba wanda ya kamata a ce mu nuna muku shine command wanda aka ce masa pwd. Shi pwd yana printing working directory. Bari ɗan yi clear a nan. So wannan command ɗin ma shi ma mu zo mu nuna muku yadda ake aiki da shi. For example, wannan tana nufin wannan pwd ɗin, abin da take nufi shine print working directory. Zai ma printing ɗin a inda kake aiki kenan. So idan ne danna a pwd, danna enter, ya ce mu /data/data com.termux/file/home. Okay, so gashi nan yanda ya ce min ina cikin home ne nan, kun gane? So wannan shine amfanin wannan pwd din. Shi ma idan ban iya aiki da shi, zan iya zuwa in ce misali nan pwd, sai in zo nan haka, sai in ce man, sai in danna enter. Ina danna enter, za ku ga shi na ce printing name of current working directory. Okay, so shi ma gashi nan yadda ake aiki da shi, duk za ku iya zuwa ku gwada. Okay, so yanzu nan bari mu ce q sai mu fito. So sai kuma command na gaba shine wanda ake ce masa command na gaba shine cd. Shi wannan cd din change directory kenan.
Zai ɗauki ka daga nan directory ɗin ya koma da kai can. So for example, yanzu shi ma ban yi aiki da shi ba, zan iya zuwa in ce man cd, sai in shiga. Okay, so cd ɗin ba ta da no kan uban nan, no enter for cd in manual. So kun ga ma ba shigar da ita ba. So nan za mu iya zuwa mu ce cd, sai mu ce tag h. To gashi nan cd tag l, tag f, tag e. To amma fa na yi mamaki gaskiya. So yanzu misali na zo na ce misali ls. So kuna gani yanzu ga wani folder muna ce mata file, ga kuma download. So for example, ina so in shiga cikin download ɗin nan, to ya zan yi? Yanzu misali na ce ls. Idan na ce ls, sai na zo na ɗauko wannan folder download ɗin nan, sorry, download, sai na ɗauko ta. Idan na yi ls, na danna, za ku ga shi abubuwan da ke ciki. Ga wani abc.iso, ga wannan howtofree.org. To so gashi nan dai, idan na ls zai min listing directory. So amma ba dama a ce wai na karanta abin da yake cikin wannan directory din ko kuma na karanta abin da yake cikin directory ɗin nan. So for example, yanzu na zo na ƙara ls haka, za ku ga ai ban shiga ciki ba, ina cikin dai home ɗina. Idan na ce pwd, za ku ga, okay, sorry, okay, so idan na ce misali pwd, za ku ga gashi nan ina home, ina kan home ɗina. Okay, so amma ban shiga cikin folder ɗin ba. Idan na ls kuma, misali yanzu kamar wannan file ɗin haka, shi ma na zo na ce ls, sai na paste ɗin shi, za ku ga dai gaba ɗaya gashi nan dai ya min list ɗin abubuwan da ke ciki, amma ban shiga ciki ba. So yanzu for example ina son shiga ciki, da ya zan yi? So zan amfani da wannan command da ake ce masa cd, shine change directory kenan. So sai misali sai in faɗi sunan file ɗin, sai in paste ɗin shi ana. So ina paste ɗin shi, dan enter, so za ka ga direct ya shigar da ni ciki. Dan na ls, za ku ga gashi abubuwan da ke ciki. So for example, yanzu na zo na ce pwd, print working directory, so zai ce min slash data com termux file home, zai ce muna cikin files. Okay, so to gashi nan muna cikin files. Kun gani sunan file, sunan folder da muka shiga sunanta files. So gashi nan ya ce muna cikin files. So okay, for example yanzu na ls haka, so okay, za ku ga idan na ls yanzu za ku ga min list ɗin abubuwan da ke cikin folder. So idan ina son dawo baya fa, ya zan yi? So zan zo ce cd, sai in danna wannan. Kun gane? Ina cewa cd, sai in danna wannan, ko kuma kai. So kawai idan kana so ka fito ka dawo baya, kawai za ka ce cd dot dot. Kun gane? Cd dot dot, sai ka danna dot dot guda biyu. Idan na ls yanzu, za ku gaba ɗaya na fito daga cikin folder, na dawo cikin home. Idan na ce pwd, za ku ga yana cikin home. So idan na yi misali na clear haka, misali na clear, sai na ce misali nan, sai na ce misali cd into file, na file ne yake ne. So gashi na cd file. Idan na shiga misali na ls, so za ku ga gashi nan a nan. So idan na son dawo baya, kawai akwai kuma wata hanyar da za ka zo, kawai sai dai ka zo ka saka wannan alamar a kaji wannan abin na manta sunanta. So kana danna enter, direct zai dawo daga cikin home. So kun gani ya dawo cikin home. So okay, so shine wannan, shine a game da wannan command din. Sai kuma command wanda muke ce masa cp command. Cp command. So wannan cp command din yana baka dama ne kai copy din files, kai copy din file misali daga cikin nan. Misali ina so yanzu kun ga wannan cikin wannan files din iya daga call, sai git, sai GitHub, sai kuma website. So misali ina so saka wannan piglet din haka, ina so saka ta ciki. Kawai zan zo ce cp direct, sai in ba da space anan, sai in kwafo sunan files din. Okay, so sai in kwafo sunan folder din, sai in paste din shi anan. Ina paste din shi anan, kawai zan danna enter. Idan danna enter na ls, za ku already ga piglet ɗin nan yana nan, amma me na yi copy din shi anan. Yanzu misali na zo na ce cd, okay, sai na ce cd, sai na sa files, sai na ls. Okay, so sorry, sai na ls. Idan na ls, za ku ga shi nan ga piglet.txt ɗin ya dawo nan. Okay, so yanzu for example na ƙara dawowa ciki, misali na dawo na ce ls. So for example yanzu ina so in ɗauke shi gabaki ɗaya ne, ina so in ɗauke shi gabaki ɗaya, ina so in saka shi a cikin download ɗin nan. Yanzu download ɗin nan, yanzu idan muka ce misali ls, sorry, sorry, misali yanzu muka ce nan, sai muka ce ls, sai muka ce muna so mu ga abubuwan da yake cikin download, muna so mu yi listing ɗin directory da suke cikin download ɗin nan. So za ku ga gashi nan akwai wannan abc.iso ɗin nan, ga kuma wannan. So for example yanzu idan muka ls, muna so mu mai da wannan, muna so mu ɗauke shi gabaki ɗaya mu mai da shi cikin download ɗin nan. So akwai wani command da ake ce masa mv command. Shi wannan mv command ɗin yana baka dama ne kai moving ɗin abu.
Ok, so idan muka danna haka, muka paste ɗin shi anan, sai mu zo mu kwafa sunan folder haka, sai mu paste ɗin ta. Muna paste ɗin ta nan, sai mu danna enter. Idan muka danna enter muka ls anan, za ku ga gabaki ɗaya bace, baya nan gabaki ɗaya. Idan kuma muka ce cd, sai muka ce download, cd download, ko kuma mu ce ls, sai mu ce download. Idan muka danna enter, za ku gashi nan piglet.txt ɗin nan, gashi ya dawo nan. Ok, so wannan shine yanda ake aiki da mv command. To for example, wannan files ina so in dawo da shi home, ya zan yi? So kawai yanzu in ce cd, sai in ce download, in shiga cikin folder wancan. Wannan mun ls ne, mun ga abubuwan da yake ciki. Wannan kuma za mu shiga cikin folder. Bayan mun shiga cikin folder, za mu yi sin zo na misali, bari in clear, sai in ls. Idan na ls, za ku ga file din anan already. So for example, yanzu ina so in goge shi, ya zan yi? Ina so in dawo da shi home, home nake so in dawo da shi. So kawai yanzu in ce cd, sorry, sai in ce mv, ina so moving din shi zuwa home. So kawai anan zan zo saka wannan alamar theta, wannan kadi sunanta. So a tanan dai ina danna enter. So yanzu ina ls, za ga babu shi already. So amma idan ce cd, sai na saka wannan alamar abar, ko kuma kawai ma ce cd. Wannan cd da na ga danna iya cd, kawai zai dawo daga cikin home ne. Ina danna yan cd, to gaba ɗaya dawo da cikin home. Idan na ls, za ku ga wannan files ɗin ya dawo. So wannan shine yanda ake aiki da wannan mv command ɗin. Sai kuma command na gaba wanda muke ce masa rmdir. So kafin wannan command ɗin, bari nuna muku wani command da ake ce masa mkdir. Wannan yana ma making directory, make directory. Yanzu idan muka zo muka ce misali man, ba mu yi aiki da shi ba, misali muka ce man, so za ku gashi ne ya ce name mkd, sai suka sa make directories. Ana amfani da shi ne wajen yin folders, ka yi irin folder kenan. Ok, so gashi nan za ku option tag m, tag f, gashi nan abubuwan da ake yi. So nan za mu fito. So bayan mun fito, yanzu za mu zo mu clear. Bayan mun clear, da muka yi ls, za ku gashi nan folder guda biyu ce anan, daga file sai download, sai kuma daga file sai download, sai kuma wannan files ɗin da suke ciki da wannan script ɗin. Ok, so yanzu idan na tashi, abin da zan yi shine kawai zan zo nan sai in ce mkdir. Muna so mu ƙirƙiri folder mai suna Ahmad. So idan muka sa Ahmad anan, sai muka danna enter, muka ls, so za ku gashi nan folder mai suna Ahmad ta shiga. Kun ganta nan? So amma babu komai a cikin ta. Idan muka ls muka ce Ahmad, so muna danna enter, za ku ga babu komai a ciki. So yanzu bari mu clear, sai mu yi ls. So wannan shine yanda ake creating folder. So yanzu for example, yanzu muka zo muka ce mkd, sai muka ce misali, sai muka ce nan, sai muka ce Isa for example, sai muka ce misali mu ce Musa. So idan misali kana so ka ƙirƙiri folder ne sama da guda ɗaya kuma a lokaci ɗaya, so kawai zaka dinga bada space ne, space zaka dinga bayarwa. Idan kuma so kake ƙirƙiri folder cikin folder, folder cikin folder, shi ma zan nuna muku daga baya. So misali yanzu nan zamu ƙirƙiri folder ne a sama da kala ɗaya. So zaka zo ka ce mkdir, sai ka faɗi sunan folder ka ta farko, sai ka faɗi ta biyu, sai ka faɗi ko nawa zaka sa ka saka. Misali yanzu nan sai mu ce misali, sai mu ce John. Okay, John. So idan muka danna enter muka ls, so za ku ga sunan mun ƙirƙiri folder, ga John, ga Musa, ga kuma Isa nan. Okay, so wannan shine. For example, yanzu kuma muna so mu ƙirƙiri folder cikin folder, folder cikin folder, folder cikin folder, ya zamu? So for example, kawai yanzu zamu zo mu ce misali nan, sai mu ce mkdir, sai mu ce misali folder, sai mu ce misali slash new. Kun gani? Sai mu sa misali slash file.txt. So muna danna enter misali haka. So to me yake nufi ne nan? Cannot create folder new file.txt search. To bar mu ga me matsalar a nan. So I don't know me yasa ya ban error. So ya ban error a nan. So kai, so shikenan dai. For example, yanzu kawai wannan shine yadda ake aiki da mkdir. So za ku iya zuwa ku duba man ku bada wannan, za ku iya zuwa ku duba manual page ɗin shi, ku ga yadda ake aiki da shi. So sai kuma command na gaba shine wanda ake kira da touch command. Shi wannan touch command ɗin yana baka dama ne ka ƙirƙiri files a cikin Termux ɗinka. Files kamar yadda kuka ga wannan abu, wannan fararen su ne files. Su kuma wannan da kuka gansu ga su nan green, su ne folder. Okay, so for example, yanzu ina son ƙirƙiri file. So idan na sa touch haka, sai in ce misali, sai mu ce style, sai misali sai mu ce Me za mu bata suna ne ma? Sai mu ce a index, sai mu sa .html, sai mu danna enter. Idan muka yi ls, za ku ga shi nan mun ƙirƙiri files. So wannan ma method ɗin za mu yi amfani da ita ne mu ƙirƙiri file sama da guda biyar haka. So yanzu misali muka ce mkd, sai muka ce misali touch a lokaci guda, za mu iya ƙirƙirar folder sama da guda uku a lokaci guda. Idan muka ce touch, sai misali mu ce, sai mu ce style, sai mu sa dot css, sorry, css, sai mu ce misali project.py. So idan muka danna enter, za ku ga mun ƙirƙiri files guda biyu, ga su nan. Okay, so for example yanzu wannan mun ƙirƙiri files. So sai kuma command na gaba shine wanda ake kiransa da rmdir, shine remove directory kenan. Yana amfani da wajen remove directory. Okay, so for example wannan ma mu yi aiki da shi ba, so kawai za mu danna, sai mu ce man, sai mu ce rmdir, sai mu danna enter. Okay, so a nan za ku ga yadda ake aiki da shi. Gashi ya ce remove empty directories. Okay, so wannan yana amfani ne wajen goge folders wanda babu komai a ciki. Idan folder babu komai a ciki, wannan command ɗin za ka yi amfani da shi goge folder. Idan kuma tana da wani abu a ciki, to ba zai iya goge shi ba, ba ta yadda za a ce ka goge shi. Okay, so gashi nan yadda ake aiki da shi: tag me, tag version, tag me. So a nan za mu danna Q sai mu fito. So yanzu idan muka yi ls misali, so kun ga wannan folder ai Isa yanzu muka ƙirƙire ta ko? So yanzu misali muka zo muka ce rmdir, so misali sai muka ce rmdir, sai muka zo nan misali sai muka ce Isa, Isa, sai muka danna enter. So me kuke tunani? Ta goge mana ita yanzu. Kun ga ta goge ta. So yanzu misali ma muka zo muka cewa mkdir, sai muka ce misali John, muna so ya goge mana John. So muna danna enter, za ku ga shi ma already. To John ɗin ma kanta ba daidai muka rubuta ba kenan. So gashi nan John yana nan. So nan John ɗin ba daidai muka rubuta ta ba ne. Mkdir John to John. So idan muka danna enter, ya ce mana okay. I'm sorry da Allah, na rikice a nan ne, na rikice sosai. So misali muna so mu goge wannan folder, so kawai abin da za mu yi, za mu yi copy ɗinta a nan, sai mu zo nan sai mu ce rmdir, sai mu danna haka. Muna danna haka sai mu danna enter. So kun ga ya goge mana ita. So misali yanzu ma bari mu goge ɗayar nan. Okay, so shi ma ita ma mu kwafo ta haka. So okay, so sai mu danna enter. So yanzu ba za ku taɓa ganin wata folder mai suna John a nan ba. Idan muka yi ls, za ku ga iya Musa ce nan. So for example wannan Musa ma muna so mu goge ta. So amma kafin nan bari nuna muku wani abu. Yanzu misali na ce cd, sai na ce Musa. Okay, so cd Musa, sai muka ce ls. So dan ls za ku ga babu komai a ciki. So za mu iya ƙirƙirar file a nan, sai mu ce touch, sai mu ce Musa, sai mu ce .txt, sorry, .txt, sai mu danna enter. Idan muka yi ls, za ku ga gashi nan mun ƙirƙiri files a ciki. So yanzu misali muka ce cd, muka dawo home, sai muka ls a nan. Okay, so muka ls, so za ku ga wannan file a wannan Musa ɗin mun ƙirƙiri file a cikinta. So yanzu idan muka zo muka ce rmdir, sai muka ce Musa. So me kuke zato? Ba ta gogu ba yanzu saboda akwai file a cikinta. Idan muka danna, za ku ga ya ce mana fail to remove Musa, kaza da kaza, me da me da me da me. Okay, so ba ta goge Musa ba kenan saboda mun ƙirƙiri file a cikinta. Okay, so wannan shine yadda ake aiki da wannan command ɗin na remove directories. Okay, so sai kuma command na gaba shine wanda ake ce masa rm command. Wannan rm command ɗin yana baka dama ne ka removing ɗin kowane irin directory ko da files ko ma me, kowane irin directories ne. Wannan zai baka dama ka ragargaje shi directly. So for example yanzu muna so mu goge wannan files ɗin haka. Kun ga sunan wannan index.html da muka ƙirƙira ɗazu. So za mu iya zuwa mu ce rm. Okay, so yanzu misali, for example yanzu misali na zo na ce misali sai na ce, sai na amfani da wannan command, na ce rmdir, sai na paste ɗin shi a nan. Idan na paste ɗin shi a nan, danna enter, kun ya ce ba zai gogu ba, fail to remove, no me directory ko me. So kun ga ya ce min ba zai gogu ba ko? Ya ce ba zai gogu da wancan command ɗin ba. So a nan command zan iya zuwa in ce rm, sai in paste ɗin shi haka, sai in danna enter. So ina danna enter, mai kuke zato? Gashi ya goge min shi. Idan na ls, za ga babu shi, babu wani something dot html a nan. So yanzu zan iya zuwa in ƙara cewa rm, sai in kwafi wannan Python project ɗin haka, sai in paste ɗin shi, sai in ƙara bada space, So idan za ka goge multiple abu guda biyu haka, to space za ka ƙara bayarwa. Kana ƙara bada space, sai ƙara pasting ɗin ɗayan. Kana pasting ɗin ɗayan, sai ka danna. Kana danna enter, za ku gashi nan already mun goge shi. Kun gani, mun goge shi. So for example, muna so mu goge wannan ba folder ɗin ma da ta ce ba ta gogu ɗazu ba, saboda da akwai file a cikinta. So kawai za mu zo mu ce nan rm, sai mu pasting ɗin shi nan, sai mu danna enter. So kun ga ce mana "rm cannot remove Musa, it is directory." So to ya ce mana ba zai gogu a rm ba. So abinda za mu yi kawai, za mu zo mu ce rm, sai mu ce tag rf, sai mu paste ɗin Musa a nan, sai mu danna enter. So muna danna enter, mai kuke zato? Ga shi ya goge mu shi. Okay, so yanzu for example wannan ma a folder mai suna Ahmad ɗin nan, bari mu goge ta. Za mu ce rm, sai mu paste ɗinta nan, sai mu danna. Okay, sorry, zan yi amfani da tag rf. Wannan tag rf ɗin, idan dai baka yi amfani da shi ba, ba zai taɓa goge ma folder ba. Idan dai folder ce, ka dinga amfani da tag rf. So kawai kana danna haka, sai ka ls. Kana danna ls. So wannan shine yanda ake aiki da wannan command. Wannan shine yanda ake aiki da wannan command na rm. So okay, so wannan shine basics abin da ya kamata a ce ka sani a game da Termux command. Okay, so duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun sake haɗuwa da ku a next video.